الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko a gurguje muna ba da haƙuri da uzuri saboda ƙarin lokaci da aka ɗauka kafin fara gudanar da wannan muhadara mai albarka, sakamakon ‘yan uwa malamanmu ba su ƙaraso da wuri ba. Mun san yanayin yadda gari yake da cinkoso saboda munasabar bukukuwan sallah. A yau muna ranar Lahadi, wanda ya dace da 4 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce ta zo daidai da ranar 14 ga wata na 4, shekara ta 2024 bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A wannan masallaci mai albarka, masallacin cibiyar Darul Hadith da ke unguwar Tudun Yola a birnin Kano. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau ita ce rana ta farko da za a fara gabatar da jerin lakcoci na goron sallah wanda malamanmu za su gabatar, kuma wannan lakca ita ce ta farko za a yi ta akan maudu'in da yake da alaƙa da tarbiyya. An sanya wa taken lakcar cewa zaizayewar tarbiyya jirgin halakar al'umma. Kuma wannan maudu'i ko iya shi kaɗai aka ambata zai tabbatar mana da waƙi'in abin da yake faruwa. Lallai al'umma sun tunkari wani rami na halaka. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugaban da zai jagoranci wannan zama shine babban malaminmu kuma babban limami a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darul Hadis, a Sheikh Dr. Ibrahim Umar Indabawa, hafizahullah. Malamin da zai lakca ta farko ko mai magana ta farko shine ɗan uwa malaminmu a Sheikh Barista Ishaq Adam, ɗaya daga cikin limamin masallacin Markazin Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki. Sannan malamin da zai masa ta'aliki shine ɗan uwa shehin malami Malam Yahaya Shehu Mai Mota. Allah ta'ala ya musu tawfiki, kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sa mu amfana da abin da za su karantar da mu. A gurguje zan isar da abin magana zuwa ga shugaban wannan zama, Fadilatu Doktor Sheikh Ibrahim Umar Indabawa, hafizahullah. Ina mai rufewa da yin addu'a ta musamman ga babanmu, malaminmu, Fadilatu Doktor Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim. Allah ta'ala ya jaddada masa rahma, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara ma iyalansa albarka, Allah ya ƙara ma da'awarsa albarka, kuma Allah ya haɗa zukatanmu da ruhikanmu da gangunan jikinmu a cikin aljannar Firdausi maɗaukakiya. Allah ya ji kan malaminmu da rahma, Allah ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na? Eh, can ya kamata ya je, ko kuma ne inda nan kawai ke zauna.
An gabatar da wannan lacca mai albarka wanda kuma إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم بقيت أخلاقهم ذهب، فإنهم بقيت أخلاقهم ذهب. In dai al'umma ana magana al'umma, to halayya, makarimul akhlaq da yake cikin wannan al'ummar shi ne ake magana. In aka ce babu kyawawan ɗabi'u, babu kyawawan halayya, sun zaizaye daga cikin al'umma, wannan al'umma ɗin a yi mata kabbara guda bakwai na cewa ta mutu, za a je abin da. Saboda haka mun sun san cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ɗaga wannan ko al'ummomi da kyawawan halayensu, kuma ya jefa da wasu, ya jifa da su saboda munanan halayen da suka sifanta da su.
Wannan abubuwa masu hangen nesa suka hango cewa lallai al'ummar mu tana fuskantar matsala, tana fuskantar gagarumar matsala. Lallai a shawo kan wannan matsala, a ja hankalin mutane, a faɗakar da su. Kowa kuma akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa wurin hana wannan zaizaye da dakatar da ita da kuma kawo ƙasa a cike inda ma in zaizaye ne. Kowa akwai abin da zai iya bayarwa, wanda shi ne abubuwan da za mu ji daga wajen malam, cewa menene yake faruwa ne ma, kuma menene me mu abin da za mu iya yi. San cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manufar ya faɗa mana cewa manufar aiko shi ba shine in zo in tabbatar da makarimul akhlaq. Innama bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ne dan in cika kyawawan ɗabi'u, wa babu wani abu wanda yake mai nauyi akan mizanin mutum sama da kyawawan ɗabi'u. Wanda wato insha Allah kar dogon abin nan, ga malam nan zai mana bayani yadda za mu gyara tarbiyoyinmu da insha Allah gyara tarbiyya da kuma yin gudunmawar da za mu yi ba. Malam, bismillah, kana da minti 40.
Ya isa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin babban malamin malamin da ta'ala, Allah ya da rahama. Ba don kuma sai dan mai juna nasiha, mai juna wa'azi akan ka'idar wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ma'ana ku yi wa'azi, ku tunatarwa, dan wa'azi da tunatarwa suna amfanar mu'minai. Muna roƙon Allah da ya kaddara mana wannan haɗuwa a wannan rana ta 5 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiyya. A kamar yadda 'yan uwa suka ji kuma suke gani, wannan maudu'in wannan lacca shine zaizayewar tarbiyya, wanda alhamdulillah za mu yi wannan lacca a gaban malamanmu da kuma 'yan uwa don mu kalli irin matsalolin da muke da su da kuma hanyar da ya kamata a bi a gyara su. In ana magana akan tarbiyya, kalmar tarbiyya kalma ce ta Larabci, wanda Larabci ana maganar cewa kalmar tarbiyya kamar kalma ce da take nufin ƙari ko haɓaka ko wani abu makamancin haka. Shi sa Allah madaukakin sarki ce: wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudha'ifun. To amma idan an ce wato tarbiyya, ana nufin ƙari ko haɓaka ko wani abu makamancin haka, wanda amma suke cewa kalmar ar-rabb an samu ta ne daga wannan tarbiyya. Idan an ce ar-rabb, abinda ake nufi shine al-malik ko as-sayyid ko kuma al-mudabbir. Shi yasa za ga Allah madaukakin sarki ya haɗa dukkan waɗannan ma'anoni a cikin aya guda ɗaya. Shi yake halitta, yake mallakar halitta, kuma yake wato yake tadbirin al'amuran halitta. Cikin faɗin cewa: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafifa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Suka ce daga dai wannan kalma aka samu rabbaniyun, ma'ana malamai ma'abota ilimi masu shiryar da al'umma, malaman da suka zama Wato sun zama malamai tabbatattu a cikin ilimi, wanda kuma suke koyar da wannan aiki da wannan ilimi ɗin. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum. To da haka wannan kalma idan mun kalla za mu ga tarbiyya suka ce shine a taso da mutum daga wannan hali zuwa wannan hali har ya samu cika. Shi yasa za ga in aka zo ana magana akan tarbiyya, mutane sun fi tunanin tarbiyya akan yaro, wanda tarbiyya ba tana magana ba ne kadai akan yaro shi kadai. Babba idan ya rasa tarbiyya za ga cewa halayensa sun koma na yara ko sun koma halaye irin na mahaukata. Amma dai asali ana ɗora ta ne akan yaro, saboda yaro za a taso da shi a hankali a hankali a hankali har a kai shi zuwa ga ina, zuwa ga gaci. Da haka tarbiyya wato ita ce take samar da ɗan adam kamili a cikin dukkan wani nau'i na rayuwa, dukkan nau'i na rayuwa ta duniya, wanda kuma zai yi wannan tarbiyyar za ta amfane shi har zuwa ranar alkiyama. Ana tarbiyyantar abubuwa da yawa na ɗan adam, ana tarbiyyar aƙidarsa, ana tarbiyyar mu'amalarsa, ana tarbiyyar ibadarsa, har a kai ta zuwa ga cika da kuma kyau. To wannan shine abin da ake nufi da tarbiyya. Shi sa za ga malamai na baya sun fi yin amfani da al'adab ko at-ta'dib, sun amfani da ladubba ko koya mutum ladabi. Abin da ake nufi shine ya mallaki aƙida lafiyayya, addini lafiyayye, ɗabi'u lafiyayyu. Saboda ɗan adam yana rayuwa ne akan waɗannan abubuwan guda uku. Abu na farko, aƙidar ta zama lafiyayya ce. Abu na biyu, wato alaƙarsa da Ubangiji ta fuskar ibada ta zama lafiyayya ce. Abu na uku shine sulukinsa ko mu'amalarsa ko ɗabi'arsa ita ma ta zama saliha ce, lafiyayya ce. To idan ɗan adam ya zanto cewa ya samu tarbiyya ta wannan fuskar, to shine za ga duk abin da yake yi mai kyau ne, kuma za ga ana ƙoƙarin a koyar da shi, a koya da gare shi, dan ma rayuwarsa za ta zama cewa shi a karan kansa yana wa mutane tarbiyya da rayuwarsa, domin mutane suna koyar abubuwa da yawa daga wajen shi. Shi sa nace za ga malamai na farko sun fi amfani da kalmar at-ta'dib ko al'adab, saboda waɗannan abubuwan ladabi yana koyar da abubuwa ne masu kyau. Amma da ƙarshe ƙarshe azu ana amfani kuma da kalmar at-tarbiyya, wanda ita ma abin da ake nufi wancan at-ta'dib ake nufi. Kuma kalmar at-tarbiyya da wannan yanayi Allah ya ambace ta a guri guda biyu a cikin littafinsa, inda Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Sai ce waqfil lahumā janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Ubangiji, ka ji kansu kamar yadda suka rene ni, suka tarbiyyantar da ni tun ina yaro. Guri na biyu shine alam rabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wannan shine abin da wannan kalma take nufi. Ma'ana taso da mutum tun daga yarintarsa, a koya masa, a tsarkake masa aƙidarsa, a tsarkake masa alaƙarsa da Ubangiji ta fuskar ibada, sannan a tsarkake masa sulukin shi ko akhlaq ɗin shi don ya zama cikakken mutum. Wannan zai ba mu fahimtar cewa inda za mu yi wayoyin baya mu kalli zamani kafin zuwan musulunci, mu kalle shi ta fuskar tarbiyya, za mu ga cewa kafin zuwan musulunci mutane suna rayuwa ne a ƙarƙashin wata irin tarbiyya wacce ba mai kyau ba. Domin abu na farko, za ka kalle su ta fuskar aƙidar su, za ka same suna bautar gumaka, za ka same su suna bautar abin da yake na gumaka, suna bautata wani Allah wanda ba Allah ba, suna neman kusanci daga gare shi, suna yin yanka ma don wani Allah ba Allah ba, suna girmama abin da Bai kamata su girmama shi ba kuma irin girmamawa da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Ma'ana suna bautatawa wani Allah ba Allah ba. Wani Allah nan bai iya cutar da su, bai iya amfanar da su, amma suna faɗin cewa waɗannan su ne za su cece mu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana wannan shine dalilin da yasa suke bautata musu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba dan wani abu muke bauta musu ba sai dan su ƙara mai wato kusantar da mu dab da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ta fuskar aqidar su za gan su wato rayuwarsu ta cika da shirka, ta cika da bautata wani Allah wanda ba Allah ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kalmar la ilaha illallah, sai suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu zai bayar mana da allolin mu su zama ababen bautan mu zama abun bauta ƙwaya ɗaya. Lalle wannan abu ne na ban mamaki. Idan ka kalli akhlaqin su ko sulukin su ko zamantakewar su, za ga zamantakewa ce ko kuma ɗabi'u ne da suke cike da zalunci. Na farko dai sukan yaƙi juna babu gaira babu dalili. Haka suke yaƙar juna akan wato akan a taka mutum ƙwai, ko akan kawai a tsere wani doki ya wuce wani, akan wannan kawai sai zama dalili ne da zai sa a yaƙi na shekara 30, shekara 40. Kaga wannan a cikin zamantakewar su akwai matsala a ciki. Za ga sukan je maza da mata su yi tsawafi a ɗakin Allah tsirara, ma'ana al'umma ce da ba ta jin kunyar tsiraici. Bayan aƙidarta ba mai kyau bace, halayyarta ba mai kyau bace, ba ta jin tsoron yin tsiraici ko cin abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta ko shan jini. Sannan kuma zina ta zama wani abu ne da ya yaɗu a cikinsu. Wannan zai tabbatar ma da cewa in ka karanta hadisin Aisha da suke maganar yadda ake yin aure a baya, ta bayar da sura na aure guda huɗu kamar yadda yake cikin Bukhari, za ga aure guda uku gaba ɗayan su zina ce da shigar da wato shigar da yaro gidan da ba nasu ba. Illa iyaka aure guda ɗaya ne shine kaɗai musulunci ya adoptin sa ya mai da shi aure na musulunci, amma sauran duk za ka gan su harkoki ne na zina da ɗaukar yara a shigar da su gida a danganta su da uwan da ba nasu ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa duk wanda ya danganta kansa zuwa ga wani uba ba ubansa ba kuma yana sane, to wannan ba zai ji ƙanshin aljanna ba. To amma za ga wannan ya yaɗu a cikin su. Bal ma za ka same su suna da ɗabi'u na kashe ‘ya'yansu, suna da ɗabi'u na kashe ‘ya'yansu. Dalilin da yasa suke kashewa ko dai tsoron mutum ya samu aibi, yana ganin misali kamar ƙyamar suna ganin aibi ne ka auri ka haifi Ahmad, ba ta kaza ba ta kaza, suna ganin aibi ne. Amma Allah yana ba mu labari cikin suratul Nahl yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Da za wa ɗansu bushara cewa yana majalisi a ce mai yana cikin jama'a sai a ce ma an ma haihuwa, me aka haifa? Mace. To nan za ga fuskar sa ta turɓune ta yi baƙi, daga nan ma zai ringa ɓuya daga al'umma saboda munin abin da aka mai bishara da shi a aƙidarsa, a itikadinsa. Kuma sai fara tunanin yadda zai da ita, a wulaƙance zai riƙe ta ko binne ta zai yi. Wannan ne yasa Allah maɗauki sarki ce wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sannan suna kashe ƴaƴan saboda tsoron talauci, ko don saboda talaucin da suke ciki, ko don saboda tsoron talauci da suke ciki. Shi sa Allah ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wani gurin wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Malamai suka yi magana, musamman al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, ya ce idan kalli wannan ayoyin guda biyu da wacce suke magana akan min imlaqin da kuma suke magana akan khashyata imlaqin. Min imlaqin kana cikin talauci, da haka wannan dalilin ne sa ka kashe ɗanka. To sai Allah ya ce to ka sai nahnu narzuqukum, kai da kake cikin talaucin nan mu ne za mu azurta ka.
Sannan su ma da ba a haife su ba, mu ne za mu azurta su. Amma shi ba wai yana cikin talaucin ba ne, tsoron talauci yake ji. Tunda talauci kake ji tsoro, sai Allah ya baka garanti na cewa su waɗancan ƴaƴan da za a haifa, nahnu narzuquhum sannan wa iyyakum. Dan a kwantar ma da hankali, amma na daga cikin ɗabi'un su haka suke rayuwa. Suna rayuwa akan zalunci. Zalunci irin na rayuwar dabbobi a dawa. Duk wanda ya fi ƙarfin wani ya murƙushe ɗan uwansa. Babu hannu a wajensu. Sannan suna rayuwa a cikin yanayi na cin riba da zinace-zinace da alfasha da alfahari da wato nasaba ko iyaye da duk waɗannan abubuwan. Suka rayu akan shaye-shaye na kayan maye ba gaira ba dalili. Har ma idan ka duba za ga Sallabi a cikin tarihin da ya na Sayyidina Abubakar yake cewa yana daga cikin abin da ya hana Sayyidina Abubakar shan giya shine wata rana ya fito kawai sai ga wani mutum ya sha giya ya yi mankas, sai je kan kashi sai ya ɗora hannunsa sai ya ɗebo, sai ya zo zai sa a bakinsa sai ya ji wari sai ya yi. Wannan iya daga cikin abin da ya sa ya zanto cewa sai na Abubakar giya ba ma ta burge shi ko bai damu da ita ba. Har ma wannan ana magana kafin a haramta ta, har ma daga baya kuma aka zo aka haramta giya. To idan mun kalli wannan al'umma, a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan al'umma, a haka ya same su. To kaga duk wanda ya zo ya samu al'umma a haka, to lalle ya same ta a lokacin da ayyukansa za su yawa. Kuma na san ina yin wannan maganar kuna kuma sauwara yanayin da muke ciki na al'ummar da muke ciki, za ga cewa wannan abubuwan da mutanen jahiliya suke rayuwa a kansa ba wanda muka rage ko guda ɗaya sai ma wanda ma ƙara. Wannan ita ce al'ummar mu. Kaga wannan yana baka impression na cewa lallai wannan al'ummar tana buƙatar karantarwa ta tarbiyya, tana buƙatar karantarwa ta ilimi, tana buƙatar karantarwa ta aiki. Zamani ya wuce na alfahari da ilimi ko na karanta kaza, wani bai karanta kaza ba. A yanzu zamani ne da ake buƙatar a samar da aiki, a samar da tarbiyya dan al'umma ta dawo kan gwadaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu wannan al'umma a haka, sai da ya yi shekara 13 yana ƙoƙarin kafa wa mutane aƙida, ta gyara mutane aƙidarsu da tabbatar musu da tauhidi. Wannan shine abin da manzala sallama ya ba priority, a kira mutane zuwa ga tauhidi, su san Allah, su san girman Allah, su san girman dokokin Allah, su san yadda ake kaɗanta Allah ta dukkan hanyoyin da ake kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa abin da ya zo da shi Qur'ani yake gaya mana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Wannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na cewa ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bautata mu, ba na buƙatar wani arziki daga gare su, ba na buƙatar sai da ni. Allah shine mai yawan azurtawa, Allah shine mai azurtawa ko mai ƙarfi subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu ya zo ya tabbatar da tauhidi. Shi sa in ka ɗauki hadisin Mu'adh ibn Jabal, ya tambayi Mu'adh, ya ce ya Mu'adh, ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo Allah su suka kowa sani. Yace haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su haɗa shi da kowa a matsayin abokin tarayya. Haƙƙin bayi kuma akan Allah shine Allah ba zai azabtar da wanda ya mutu bai yi shirka ba. In dai baka yi shirka ba, baka mutu kana shirka ba, to kuma Allah ba zai azabtar da wannan ba. Mu'az ibn Jabal ya ce ya makin Allah, ba na yi mutane bishara ba? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, kada kai musu bishara, sai su dogara akan wannan, su ke yin aiki. Kaga wannan tauhidi ne. In ka ɗauko hadisin Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Abbas, abin da Annabi sallallahu alaihi ya tarbiyyanci Abdullahi dan Abbas da shi a matakin farko shine me? Shine tauhidi. Dan ya ce min ya gulam ihfazillah yahfazka, ya ce min ihfazillah tajidhu tujaha. Yace ya kai yaro, ka kiyaye Allah, sai Allah ya baka kariya ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka samu tanyinsa da agajinsa a gaba.
Kuma haka ka'idar Allah take, in ka kaɗaita shi ka koma zuwa gare shi, to lokacin da ka zo kake neman tanyo da agaji kuma za ka zo ka samu Allah inda kake neman tanyo da agaji. Ka kalli abu guda biyu, ka kalli Annabi Musa. Annabi Musa bayan sun samu damuwa da Fir'auna, lokacin da Annabi Musa zai fita daga gari, ai Fir'auna ya biyo shi. Bayan Fir'auna ya biyo shi, ga ruwa a gaban su, ga kwan Fir'auna da jama'a sun zo sun kawo sun za su kama su. Mutanen Annabi Musa sai da suka kare suka ce inna la mudrakun, lallai mu za su ababar riska ne, ma'ana za su riske mu su kama mu. Annabi Musa amma saboda yaqini da tauhidi da kadaita Allah sai ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, ce Ubangiji na yana tare da ni, zai tsallakar da mu. Daga nan Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Wannan sandar aka ce da kirwa ya dare suka samu hanya. Kaga ya samu tanyo da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Makalla annabi Yunus bayan ya shiga cikin ruwa, kifi ya haɗe shi, Allah ya tabbatar da cewa bayan da ya kasance daga cikin masu tasbihi masu kaɗaita Allah ba, to da ya zauna a cikin kifin na har ranar tashin alkiyama. Wa inna Yunus la min al-mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai ce falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawm yub'ath. To dan haka manzo Allah ya zo ya gyara ɗabi'unsu. Da haka da ƙarshe sai ya gaya wa Abdullahi ɗan Abbas wata magana, ya ce ka sani duk al'umma da za ta taru akan ta amfanar da kai wani abu ba ta iya amfanar da kai komai sai iya abin da Allah ya rubuta. Sannan manzo Allah sallama ya gyara tunaninsu. Iya daga cikin abin da ya ba su shine tarbiyyar tunani, ma'ana tunanin zalunci ya fita daga ransu, tunanin munanan ɗabi'u ya fita daga ransu. Ba'atu shaitan wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Sannan manzo Allah sallama sai ya gyara ɗabi'unsu, ya gyara ɗabi'unsu, ya ba su tarbiyya na ɗabi'a. Shi da kansa sai da Allah maɗaukin sarki ya gyara shi, ya tsaftace shi, ya ba shi ɗabi'un da wato ba su da makusa ta kowace irin fuska. Kuma da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan waɗansu ta'adu masu girma. Shi yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa abin da ake nufi kawai a nan shine adabul Qur'an, ma'ana duk wani ladabi da Qur'ani ya zo da shi manzo Allah sallallahu alaihi ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi. Ibn al-Qayyim yake cewa ma'anar wannan shine lalle kana kan waɗansu ɗabi'u waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka a kansu a cikin Alƙur'ani. Kuma mun kalli hadisin Hisham ibn Hakim wanda ya tambayi Aisha game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alƙur'ani. Ashe muna son mu gyara tarbiyyar mu sai mun dawo Alƙur'ani. In muna son tarbiyyar mu ta gyaru sai mun gyara, sai mun dawo kan Alƙur'ani. Shi sa Imam Nawawi da yake sharhin wannan hadisin sai yake cewa abin da ake nufi da wannan, manzon sallama yana aiki ne da Alƙur'ani, yana tsayawa daidai duk wata doka ta Alƙur'ani, yana da ladabtuwa, yana zama yana ɗaukan wato ladabi daga dukkan wani abu na Alƙur'ani, yana lura da misalan da ke cikin Alƙur'ani da ƙisoshin da ke cikin Alƙur'ani, yana tadabburin Alƙur'ani kuma yana kyakkyawan karanta Alƙur'ani. Don haka shi da kansa kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima salihal akhlaq ko makarim al akhlaq, kamar yadda malai karanta mana lafazin shi, cewa ni an aiko ni ne dan in cika ɗabi'u wato masu kyau. Kuma a cikin tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi da ya bayar na ɗabi'u masu kyau ya faɗa ce akmalul mu'minina imanan, muminin da yafi dukkan mu'minai cikar imani shine ahsanuhum khuluqa, shine muminin da yafi kyawawan ɗabi'u. Kan ya tabbatar da cikin wani hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad ya ce babu wani abu da yake da nauyin gaske a mizanin bawa sama da kyakkyawar ɗabi'a. To manzo Allah sallallahu ya gyara wa sahabbai ɗabi'a su, duk abin da muka karanta yana faruwa a zamanin jahiliya, manzo Allah sai ya tsaftace shi, ya gyara aƙidun su suka dace Da irin aƙidar da wato tarbiyya da irin wato ɗabi'un suka zama irin ɗabi'u ne da addinin musulunci yake so. To manzo Allah sallallahu alaihi bai ƙyale su wannan, sai da ya musu tarbiyya ta jiki, tarbiyya ta jihadi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da su wannan, ya koya musu yadda za su samar da ƙarfin jiki, ya koya musu yadda za su koyi harbi, ya koya musu yadda za su tattali akan ƙa'idar wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Shi sa za ga sahabbai jarumai ne. Shi sa an kalli hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya, to Allah zai kai shi lahira a matsayin shahidi ko da ya mutu akan shimfiɗarsa. To da haka sahabbai suke da wannan burin. Shi sa za ga Khalid ibn Walid lokacin da ya zo zai rasu, ai yayi wasu jawabai, ba inda bai shiga ba, ba inda babu suka, ba inda babu sara, ba abin da babu harbi a jikinsa. Yace amma abin mamaki gashi zai mutuwa akan gadon. Yana ganin wannan abin wani mamaki. Amma mu yanzu sai zan cewa mun canza wannan, mun ɗauko ɗabi'u na tsoro. Manzo Allah sallama ya musu tarbiyya akan abin da ake kira al'iffa, ma'ana kamewa daga munanan ayyuka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala umarce mu da mu kame akan ka'ida wal yasta'fi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Ma'ana yasa suka tsani zina ba sa kaunarta. Har ma Ibnu Qayyim a cikin Rawdatul Muhibbin yake cewa yana daga cikin munin zina, abin da zai tabbatar ma da zina tana da muni shine Allah Tabaraka wa ta'ala tare da cikar rahamarsa amma ya sanya mummunan hukunci, ma'ana hukunci mai zafi akan zina. In ka taɓa yin aure amma rajamu, in baka taɓa aure ba bulala 100, kuma wannan bulala 100 a gaban mutane akwai fadiha a ciki, a fadda mutum a nuna mai ga ayyukansa. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة, za musu bulala 100. Sai ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai ce wal yashhad adabahuma ta'ifatun min al mu'minin. Kaga wata jama'a daga cikin mu'mini lalle ta je ta ga yadda za a yi wannan. To kaga wannan saboda munin zina. Yanzu ka ɗauko hadisin Bukhari, hadisin Amr ibn Maimun al-Azdi, shi ya riski jahiliya, ya ce shi ya gani lokacin da waɗansu birai suka je suka yi zina, ɗan uwansu birai suka je suka jefe su, ɗan uwansu birai, hatta dabbobi suna ƙyamar zina. Yanzu idan mun kalli wannan yanayin namu, ya ke kallon zina? To kaga Annabi sallama yawa sahabbai wannan tarbiyya, ya tsaftace sulukinsu, ya tsaftace rayuwarsu daga wancan datti da aka baro. To amma matsalar shi ne kamar yadda ni da kuma ka faɗa, menene yanzu wanda ma karanta na zamanin jahiliya a taƙaice wanda babu shi a wannan lokaci? Na farko dai akwai shirka ta kowane irin fuska, akwai shirka ta kowane irin fuska. Ba za ma ka iya ƙididdige hanyoyin da shirka take shigowa ba. Ba abin da ake a zamanin jahiliya wanda yanzu ba a yi. Ana bautar shehuna a garin nan, ana yi a ƙasar nan, ana yin bautar wasu mutane. Yadda ka san za ka yi zikiri ka ambaci Allah, haka ake zikiri ake ambatar wasu mutane. Ka ɗauke maganar asiri, maganar canfi, maganar kaza, duk wannan yana faruwa. Idan ka kalli ɗabi'un mutane, za ka ga halin da muke ciki yanzu. Zina ba komai bace, mu muna da ƙaruwa ma har da homosexual, bayan homosexual har da lesbianism, duk wannan yana cikin al'umma. Kai zinan maharim ma, ma'ana ka ringa zina da wanda ma maharrama ce a wannan yanayin ta yaɗu. Uwa ce zina da ɗanta, uba ya zina da ƴarsa, wa ya zina da ƙanwa, ƙanwa ce zina da wa. Wannan ka ɗauke ma wai alaƙar cousin, ba wannan ba, ai tsakanin cousin akwai aure. Shi sa malamai suka sa irin wannan zinar suka sa mata horo mai ƙarfi. Kaga hukuncin zina sai ka yi aure ne za a yi ma rajulu, amma in ka je kai zina da muharrama ka hukuncin kisa.
Mutum ya zina da mahaifiyarsa ko ya zina da wani, hukuncinsa a kashe shi saboda ya zama dabba, bai da hankali. A wannan al'umma har da ƙari na zina da dabbobi. Wato ita wannan al'umma saboda lalacewar tarbiyyar, wato waɗansu abubuwa da babu a jahiliyyar da yake faruwa. Na yi tafsiri bara a Kaduna a Ikara, sai wata yarinya ta mun tambaya, wai idan an yi yanzu 'yan mata aure irin 'yan shekara 18, 19, 20, akwai manyan mata 'yan shekara 45 zuwa 50, akwai kuma masu kuɗi a waje, irin wannan sababbin auren, to su waɗannan manyan matan za su ringa farauto waɗancan suna kai musu, su biya yaran su biya su irin sabon aure. Yarinyar sai take tambaya ta, malam, ni irin wannan ya faru da ni, shekara ta guda tsakanina da mijina babu ciki, har ma muna zuwa asibiti, amma ina fara shiga wannan harkar sai ga ciki yanzu watan sa 8 a ciki a jikina. To kalli ɗabi'un mu wajen shaye-shaye, ka dubi yadda ake tallan karuwanci a social media. Duk yaran da sun zo sun matse ƙirji, yau ga daudu daudanci, wannan duk ƙani ne akan abubuwan jahiliya. Yanzu mace da irin ta ƙame jiki, ta fito da ƙirjinta, ta fito da bayanta tana nunawa, kar ka ɗauka cewa wannan kawai rawar da abin da take shine a nan, a'a, talla ne, it's an advertisement, tana tallan kanta ne. Da haka duk wanda ya ganta zai neme ta, kuma za a je a yi zina da ita. Saboda me? An sa mutane son duniya. To da gaskiyar magana yanzu abin da muke buƙatuwa zuwa gare shi, wallahi matsalolin su sun fi ƙarfin mu. Kaga da tauhidin nan babu shi. Abin da ya fi tashin hankali na rashin tarbiyya shine abin da ke tsakanin ma ɗalibai da malamai. Abin da ke tsakanin ɗalibai da malamai, rashin tarbiyya ya shigo ciki. A wani lokacin saboda siyasa, a wani lokacin saboda shaiɗan ya shiga jikin mutum. Misali yanzu akwai malamanmu da sun karantar da mu, amma mai yiwuwa Allah ya sa mun karanta wani abin a yanzu da su kuma ba su karanta ba. Misali ina da wani malami, Malam Ɗanladi sunan shi, na yi karatu a gurin shi, hatta ni makaranta allo ne, hatta alifin ba'un ta'un shi ya koya mun su a haka. Amma ni abin da na iya shine hatta alifin ba'un ta'un ni da fulatanci na iya, shine qafu lamara alifi ainan gaqul wawu jali be arebe dole alifi lamu nun alif ale wa sina ra aya. Da haka mahaifiyata ta koya mu, na zo na koyi alu an baki yau zalba alu baki lallan haƙuri. To shi ya koya min wannan alifin ba'un kaza, shi ya koya min kirgin larabci. Amma daga baya zo yana karatu a gurina, in na bashi mashin kuɗa ta sai ya ce a'a, lokacin da nake koya ma baka hau shimfiɗa ta ba, ni ma da za ka koya min ba na hau shimfiɗa ka ba. To ba mu da irin wannan tarbiyyar. Yanzu idan na zo na sauraron karatun Malam Yahaya, kullum in nake so ina Malam Yahaya kuskuren nahawu, ina Malam Yahaya ya aya ba daidai ba, to in na tafi wani guri kuma da wannan zan ringa aibata shi. Ni kuma ban iya jan aya ba. Ba ni manta wata rana malamin Malam Pakistan ya taɓa yin wani bayani, kawai wani yaro ya je gurinsa ya ce masa Allah bai da jawabin nan ba, malam sai ya ba shi hujja. Malam yau bayani ya ce sai ka ban hujja, da nan da ya gano jahili sai ko alfiya ta Ibn Malik, sharhi na Ibn Aqil, ya zo ya gano wani baiti ya ce ga hujja ta, ya ce to alhamdulillah tunda an bani aya, ya ce tunda an bani aya na yarda. Na san wani malam yawo abokinmu ne, sai irin wannan ya taɓa faruwa da ɗalibin shi, ya same shi ya ce wallahi shi sai ya ba shi hujja. Da ya zo ya ce mai kawai sai ya ja mai baiti ishiriniya, ya ce fasasa bi zakal kalkalinan wa shiddatan, ya ce masa kaga wannan hadisin ga abin da ya faɗa, ya ce to alhamdulillah tunda an samu hadisi, masha Allah. To wannan rashin tarbiyyar har cikin mu ya shigo wajen rena malamanmu da rashin girmama su da rashin mutunta su da neman laifukansu. Kai ka ɗauka malami ya ce ma shi ma'asumi ne, sai ka ce ya ɗauka cewa shi ma'asumi ne. Ya uwa, muna da fama da zaizayewar tarbiyya kamar yadda na faɗa ta fuskar tauhidi. Wallahi a cikin ahli sunna akwai wanda bala'i ya faɗa mai gurin ɗan tsibbi yake zuwa, ka ɗauke su yan ɗariƙar kansu. Muna fama da rashin tarbiyya ta zinace-zinace. Wannan social media da kake gani, muna fama da rashin tarbiyya a cikinta.
To amma menene zai ba mu mafita a cikin duk wannan abin da muke yi? Me dalilin da ya ja muka samu matsala? Matsala ta farko shine ba mu da qiyada saliha, ma'ana ba mu da shugabanci na gari. 'Yan siyasa su ne suke zama shugabanninmu. 'Yan siyasa, mu muna wa siyasa kallon harkar banza ce, sai muka ƙyale mutanen banza da jagorancinmu, sai suke jagorantar mu ta harkar banza, wanda dole ne wajibinmu ne mu samar da shugabanci na gari. Wajibi ne nan gurin a samu shugaban jam'iyya na ward, a samu na local government, a samu na state, a samu na ƙasa. Wajibi ne a samu ɗan takarkari masu imani, masu abin, masu zuciya mai kyau, don in an samu mulkin a ɗora mutane akan tarbiyya ta gaskiya. Ai ko Kano za ka duba, za ga akwai mutanen da sun riƙe gwamnati, kuma a zamanin gwamnati su an kula da addini, an kula da tarbiyya, an yi maganin mutanen da ba a daidai suke tafiya ba. In dai za mu yi kan adalci. Iya daga cikin abin da ya ja mana shine siyasa. Wato abin da zai baka mamaki, Ahlus sunna da yawa ba su waye ba. Malamin ka yana karantar da kai aqida da ibada da tarbiyya, amma akan ɗan siyasa zaka iya zagin malamin, zaka iya cin mutuncin malaminka. Malamin ka ne kamata zai ma jagora cewa ka zaɓuwa na kar ka zaɓuwa ne. A'a, amma kai yanzu kai ne kayi nan ba so kake malamin ka kai zaka gaya mai ga wanda zai zaɓa. Wannan ya ba wasu 'yan siyasar dama suka mayar da malamai su ne maƙiyansu. Addini shine abin da ba sa so, kuma akan haka mutane suke goya musu baya. Shi yasa duk girman malami a Kano, kowa shi, 'yan siyasa za su iya zagin sa. Bari Allah mana misali da wani abu guda ɗaya wanda na taɓa magana a kansa. Wata rana malamin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya je zai tafiya, zai je zai yi wata tafiya a airport, sai wani ɗan siyasa, Alhaji Murtala Sule Garo, shi kuma shi ma zai yi tafiya, sai suka haɗa airport. Da Murtala, Alhaji Murtala da ya ga da Sani, sai ya girmama shi, ya gaishe shi. Wallahi sai na ga wani yaro ɗan siyasa yake cewa Rijiyar Lemo an je karɓar reward. Shi bai ma san waye da Sani ba, har ma zai tunanin ya je gurin wani karɓar reward. Yanzu Allah, wace irin lalacewa ce ka kalli malamin addini ƙwararre sananne wanda ba shi da wani abu sai harkar da'awa, shi ba sa bakin sa yake a cikin harkar na siyasa ba, kawai dan ya gani da wani musulmi dan uwansa ya gaisa ka ce ya je karɓar reward. Wannan wace irin rashin tarbiyya ce? To waɗannan 'yan siyasar da kuke goya baya yana daga ciki. Abu na biyu shine wannan kafofin na sada zumunta sun taimaka wajen lalace tarbiyya. Ana tallan asiri da shirka a ciki, ana tallan daudu ba da ɗan daudu ya yi riga ya matse jikin sa, shi ma yana nuna body. Namiji ba, ina namiji na nuna body? Allah ya da kowa a tsaye yake kan Allah ya kamar alu, amma kuma sai ka matse jiki kana kalle kuma ɗan daudu ne a zo a neme ka. Duk wannan kafofin sadarwar suna da wato takobin ne mai kai biyu, mai kyau da mara kyau. In kai amfani da mai kyau zai amfane ka, in kai amfani da mara kyau kuma zai cutar da kai. To wannan su ma sun taimaka. Hatta karatun boko da kake zama kake gani, tunanin ba wai shi karatun ba, shi ma ya lalata mana tarbiyya. Shi sa ga kakanninmu da ni an sani a primary school, kakana ya je zazzagi mai unguwa, ya ce ɗansa ba zai yi boko ba. Saboda me? Boko na farko za ta lalata ma addini. Da yawa daga cikin da suke boko zalla gaba suke da addini, kuma so suke wai da boko su za su hukunta addini. Ka ji ɗan boko da an karatun boko ba, ka san asali in za a kai amarya ana kai amaryar boko kafin sai a zo a kai ta gaskan. Ka ga wancan ta farkon ya sunanta a fassara amaryar ƙarya. To karatun boko karatun ƙarya, karatun ƙarya ne. In ba na ƙarya ba ne, ka samu mutumin da ya gama digiri a 2012 da 2015 ma, ba ni shekara 9 ba, ka ɗauko mai question paper sa ta level 2 ka bashi, ka ce in ya amsa wannan 60 over 100 ya zama 100 over 100, wallahi ba zai iya ba. Amma da ka ɗauko malamin hadisi ka bashi duk wani abu da ake buƙata a hadisi ka bashi zai yi, malamin shari'a zai yi, malamin qur'ani zai yi, malamin kaza duk zai yi, ko da ya shekara ne da gama, saboda karatun gaskiya ne yana tare da shi. Sannan za ta samu son duniya boko, ai ni na fi ƙarfin kaza, na fi ƙarfin kaza, na fi ƙarfin kaza, ba zan sana'a kaza, ba zan yi kaza ba.
Shi sa da yawa in ka ga 'yan 419, da yawan su 'yan boko ne. Kai, hatta Najeriya, waɗanda suka lalata Najeriya 'yan boko ne. Amma lokacin da muke da 'yan majalisa wanda sai mutum ya cire hular siyasa a bayan mota, in ya fito daga taron majalisa zai gane motarsa, a lokacin ba a sace mana kuɗi, ba a samu a cikin wannan bala'i. To da ka ita boko kawai kai karatun boko, amma halayyar ka ajiye ta a gefe. To iya daga cikin abin da ya jefa mu cikin wannan bala'i shine talauci. Mummunan talauci ya taimaka. Da za ka je ka yi survey a cikin mata 'yan fim, mata 'yan fim, za ga da yawansu abin da yake fito da su zuwa nan talauci. Yarinya ce an aure ta, an sake ta da 'ya'ya biyu, a gidansu ba za a iya riƙe ta da 'ya'yanta ba, shi mijin ya koro ta, ganin sai ta ga tunda tana da sura ba abin da za a shi ne ta fito bari. Daga harkar fim ma waɗansu sai su daina fim ɗin, sai su koma karuwanci zalla. Ana ɗame jiki, ana ɗame ƙirji, ana nuna iPhone, to kai kuma in ta yi ma sai ka je ka nema. To talauci ya taimaka. Sannan ina daga cikin abin da ya taimaka tarbiyya ta lalace akwai hasada a ciki. Hasada, ayo malami hasada, ayo mai kuɗi hasada, ayo kowa hasada. Menene maganin wannan da za mu samu tarbiyya lafiyayya? Wallahi shi ne sai mun bi waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Na farko, mu samar da shugabanci na gari, shugabancin da ba zai ringa lalata mana yara ba ta hanyar ba su ƙwaya. Ta hanyar gane 'yan siyasa mugaye ne. Duk wani ɗan siyasa ka kalle shi, ɗansa zai nema masa mukami, ‘ya'yanmu kuma zai ba su ƙwaya. Ɗansa da matarsa zai ɗore su, mu kuma zai fito da matanmu da ‘ya'yanmu su ringa zage-zage akan titi da social media. Da sun fi samar da shugabanci na gari. Kaga wannan gwagwarmaya ce mai kyau. Zancen ka zo ka ce ba za ka yi siyasa ba, wannan bai taso ba. Dole a sami 'yan siyasa a cikin wannan, wajibi ne, saboda ba zai ga kawai mu ringa ɗaukan damar mu muna ba wasu mutane suna sace mana kuɗi kuma suna lalata mana tarbiyya, kuma abin mu yake shafa. Abu na biyu, dole sai mun musuluntar da siyasa. Mutanen kirki su shiga su musuluntar da ita. Siyasa ba gaba ba ce, shi mulki amana ne, kowa ya fahimci wannan. Wanda ya samu a taya sauke amana, wanda bai samu kuma ya haƙuri ya ɗauka ba alkhairi ba ne a wajensa. Wannan wasa'il ɗin, wannan hanyoyin social media ɗin da muke gani, wallahi sai mun tsaftace su. Ba za mu tsaftace su kuma sai mun tsaftace zuciyar al'umma. Domin hadisin Bukhari da Muslim ya ce: ala inna fil jasadi mudga, idza salaha salaha al jasad kullu, wa idza fasada fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. In wannan zuciyar ta gyaru, to dan adam zai gyaru. Ba ga mutum yin zunubi sai a ɗiga mai baki, in ya tuba sai a wanke, in ya ƙara yi sai a zuwa. Da ƙarshe in yana ta yin zunubi, zuciyar za ta zama baƙa irin, bai san daidai bai san ba daidai ba, duk abin da ba za ka iya da shi sai je. Kuma wannan shugabancin nagari in muka samar da shi da siyasa ta gari, shi zai sa a yi maganin duk wani cin hanci da wani bala'i da zai kalli harkar ƙwaya da ake shigo da ita don halakar da mu. Kaga mutum ya sha ƙwaya ya kashe babansa, a unguwan nan wani ya kashe babansa. Mutum ya sha ƙwaya a Yobe ya kashe babarsa. Wallahi akwai wani abu na taɓa gani sai da na kuka. Lokacin ina da gida a Brigade, na taho zan ɗauki mota ta a gurin da nake fakin, sai na ga wajen yan bijilanti an taru. To na san yan bijilanti, sai na je dan ga me ake, sai na yi kwamanda, nake me faru? Sai na mun wata mata an mata duka jina jina da jini sosai. Sai na ce wannan wani mara imani ne da ke wannan baiwar Allah? Sai aka ce ka ganta. Na ce me ya haɗa su? Ce wallahi akan 200. Yace kuma abin mamaki yadda ce. Wallahi ban san lokacin da hawaye zo min ba. Ni dai da ne wannan abin gwamnati mutu wallahi, wanda a ce na mutu, amma ba ta damu ba cewa ba ta duka jina jina kuma an kawo ta. Wannan al'ummar shi ne fa tarbiyyar da muke ciki yanzu. Allah saboda kishin iyaye fa, guri huɗu ko biyar idan Allah ya ce bautata mun, abin da zai gaya mana gari sai ce bautata wa iyayenka. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an, sai ce bil walidayni ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، سيتوا بالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا، يتي أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. حديث البخاري ومسلم، حديث أبي بكر نفي بن الحارث، ya ce bana ba ku labarin mafiya girman manya-manyan laifuka don an tara manyan to waɗanda suka fi girma. Sahabbai suka ce ga mana ya ma'aikin Allah. Na farko ya ce al-ishraku billah, sai ya ce huququl walidaini, sai kaga huququl walidaini shine na biyu.
Sai alawa qawlu zur wa shahadatu zur. Abin da nake so in ce a nan gurin shine, wallahi sai mun samar da shugabanci na gari, mun musuluntar da siyasa, mun musuluntar da zukatan mutane. Sannan hatta karatun bokon sai an mun samar da makarantu namu, ko kuma in muna cikin jami'o'i da kwalejoji mu ringa nuna musu wannan ba komai ba ne, ga yadda ya kamata ɗan adam ya zauna. Kai karatun boko, amma ka tabbata kana da tarbiyya ta addini. Wallahi sai mun yaƙi talauci. Duk wani matashi, na sha faɗa, iya daga cikin abin da yasa 'yan siyasa mugaye suke cutar yaran mu, suke koya musu rashin tarbiyya. Wallahi yaran mu ba su zanci abu uku ba. Duk wani malami da gani a nan gurin, tun daga nan hannan da ku da kuke da nutsuwan nan, kowannen mu sai da ya lazimci abu uku, shi yasa muka fi ƙarfin kowa. Abu na farko, bayan aƙida da musulunci, to mun tanadi abu uku. Abu na farko shine karatun za addini, abu na biyu shine karatun boko, abu na uku shine neman kuɗi. Kar ka yi ka neman kuɗi, duk inda ake neman kuɗi ka je ka nema, saboda za ka ci, za ka sha, za ka kula, za ka kula da iyayenka. Amma in ka zama ɗan bangar siyasa, to zai amfani da kai ya ringa ba abin da zai baka la yusmin wa la yughni min ju. To kuma kai a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka zama kana da ƴanci, domin Allah ya yi ka a matsayin mai ƴanci. To sai mun yaƙi talauci. Duk wani irin sana'u lalle a gan mu a gurin, duk wani buge-buge na halali lalle a je a buga da mu. Duk inda ka je ka samu kuɗi, ka je ka samo shi, amma ta hanyar halali. Sannan sai mun bar hasada. Tun daga kan Malam Aliyu Yunus nan gurin, Allah bai yi mu ɗaya ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Nan duka ba ɗaya muke ba. A cikin waɗansu sun haddace Alƙur'ani, a cikin waɗansu Ƙur'ani ya musu laushi, a cikin waɗansu wato huffaz ne na hadisi, waɗansu sun karanta shari'a, waɗansu sun karanta islamiyyat, wani yayi kaza, wani yayi kaza, haka muke. Sannan a abin duniya ba ɗaya muke ba. Kila wani yana da miliyan 100, amma wani 10 gare shi, wani miliyan 1 gare shi, wani kuma kila bai da ko sisi. A haka mu ɗauka cewa babu abin da Allah bai mana ba, kuma ba ma hasarar abin da Allah zai ba wani. Duk abin da Allah ya ba wani rabansa ne, tun yana cikin Allah ya rubuta masa, ko ba zai kauce masa ba. Kar mu yarda mu hasada. Kan mutum yana da wani halayya ko wani matsayi na alkhairi, mu koya da gare shi, wannan ba laifi ba ne. Amma hasada da gaba da kiyayya, lalle mu barta, da kuma dukkan wani abu da muka san wannan abu mummunan al'amari ne, zai jefa mu cikin lalacewar tarbiyya da rashin hankali da yin abu ba daidai ba. Ina ganin wannan a taƙaice shine abin da zan iya faɗa a daidai wannan gurbi. Abin da na faɗa zama daidai, wannan da ne daga Allah, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure kuma Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Bayaro na? Kar ka sake ka faɗa abin da ban faɗa ba.
Muhadara bayani da mataccen bayani da hujjoji da
Yaro ne.
Abubuwa da dangane da abin da ya shafi tarbiyya da
Tashi za ka yi.
Lallai wanda ya saurari wannan lacca zai gane cewa wanda ya yi ta social media ne.
A ƙwarai kuwa.
Abubuwa Bayanan nan da abubuwan nan da yake faɗa a ba da TikTok ba ne.
Ɗan TikTok.
Social media ne. Wato ba ɗan abin nan ya san duk abin da mafi yawan abin da yake kaiwa yake kawowa cikin al'umma. Kuma wannan ɗaya daga cikin nauyi ne da yake wuyan malamai a kan cewa su bibiyi duk abin da yake cikin al'umma, san me yake gudana, domin su bi hanyar magance wannan abin da yake damun mutane. Wannan yana daga cikin nauyin da malamai a kan nauyin da yake kan malamai dangane da al'ummarsu. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon aiwatar da dukkanin abin da malam ya mana bayani a kansa.
Kafin mika abin magana ga
Saboda tallan karuwanci
akwai wani lokacin da barista yake bayani dangane ce batun boko boko ɗin nan. Wallahi yana magana ina tunawa da Malam Ibrahim da kansa yake cewa wallahi wato ainihin ba dai yan Boko Haram suna kashe mutane ba, da kuma bayan Boko Haram. Illa da mugun tanadin da yake ƙarƙashin boko ɗin nan ba ƙaramin abu ne. Ya kamata duk wanda yake ci da dole zai sa ya ce san waɗannan abubuwan don ya zama na mutum ya amfana da ilimin ne kawai ba
Da zan yi ta kuma san amfani da ilimin.
Ko haɗawa biyu ne wallahi akwai matsala. Ko haɗawa biyu kai ka sami ilimin ka haɗa da aƙida akwai matsala.
Na farko Suna ɗauka su
Sai dai ka amfana da ilimin kawai, ka yi watsi da aƙidar ka yaƙe
Za mu ne da
To akwai malam shi ne zai mana taliki dangane da abin da malam ya gabatar. Malam, bismillah. Minti 5 a cikin.
Ta yi ya yi kaka 10.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka bayanan da barista ya gabatar za a iya cewa bayanai ne waɗanda suke tushe ko kuma kan lacca ɗin da kuma gangar jikinta. Ya ɗauko tun daga tushe har zuwa reshen abin da ya kamata a tattauna a kai. Babu buƙatar ƙara kawo wasu ayoyi ko hadisai, musamman ya karaɗe ayoyi da hadisan da ya kamata a kawo. Sai dai mu kalli waƙi'in abin da yake faruwa a yanzu, wanda dukkaninmu shaida ne akan abubuwan da suke faruwa a gidaddajinmu, unguwanninmu, jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Idan muka kalli matsala ta tsaro, matsala ta tsaro kashi biyu ce za mu iya cewa a wannan yanki namu. Akwai matsala ta tsaro na waɗanda muke kiransu 'yan ta'adda, wanda ba sa cikinmu a zahiri, suna dazuzzuka, suna kama mutane ko suna kawo mutane hari. Wannan kowa sananne ne da wannan. Akwai kuma matsala ta tsaro na cikin gida, shine barazana ta 'yan daba, ko mu ce 'yan sara suka, ko kuma a ce musu 'yan bangar siyasa, da kuma sunayen da ake ambatarsu da shi a garuruwa namu na arewa. Asali ita daba a wancan lokaci babu ita, domin za mu iya cewa idan muka kalli tarihi, musamman a wannan jiha tamu ta Kano, kafin zuwan siyasa ta jamhuriya ta biyu, ba a san sunan daba ba, ba a san ɗan daba ba. A jamhuriya ta farko, lokacin su Sir Ahmadu Bello Sardauna da suka yi siyasa, an yi siyasa amma da 'yan tauri. Su kuma 'yan tauri a wancan lokacin suna ɗaukar harkar farauta a matsayin sana'a ne, kuma za ka same su suna ba da magungunan gargajiya, wasu kuma suna da wasu sana'o'in, kuma lokaci-lokaci sukan fita farauta. Ba za a ce babu rigingimu a tsakaninsu ba, amma rigingimunsu a junansu ne kuma a daji. In sun haɗu a gida suna gaisa kuma suna zumunci da junansu.
To ana nan lokacin da jamhuriya ta biyu ta shigo, yana daga cikin abin da ya haifar da daba musamman mu a Kano, rigimar siyasa da aka samu ta hanyar santsi da taɓo. Akwai 'yan siyasa wanda ake kira 'yan santsi, wanda an kafa gwamnati ƙarƙashin PRP. To sai ya zamana an samu saɓani da shi madugun PRP ɗin da kuma gwamna da yake mai ci a lokacin. Shi gwamna ya fita daga jam'iyya ya ɗauki wata jam'iyyar, to sai ake ce musu 'yan santsi. Su kuma waɗanda suka zauna tare da madugun PRP ɗin sai ya zamana ana ce musu 'yan taɓo. To tarihin daba da wanda suka rubutu akan daba daga nan ya samo asali. Asali daga bangar siyasa ne aka haifar da daba da ɗan daba. To tun daga wancan lokacin wanda siyasa ce ta haifar, to sai ya zamana wannan siyasar ita take yayyafa wa wannan dabar ruwa, tunda ita ta shuka ta, ita kuma take mata ban ruwa, har ya zamana yanzu ta yi ƙarfin da ya zamana wato ba zai yi a tuje ta da hannu ba, sai dai a yi maganar sarewa. Har kuma izuwa yanzu waɗannan 'yan daba da ake kiransu 'yan daba suna samun gata ne a gurin 'yan siyasa. Idan muka fito muka gaya wa kanmu gaskiya, ai an yi lokacin da babu siyasa, lokuta na soja. Daga lokacin da aka ce an yi ku na farko a na 83 kai, ku na 1983, lokacin da Janar Buhari suka karɓi mulki, a lokacin yana da kaki, sai ya zamana a lokacin an kashe daba babu ita. Har sai da ta kai idan ɗan daba ka kira shi da suna ɗan daba sai ya kai ka ƙara gidanku. Dan ni shaida ne, akwai wani a unguwanmu a lokacin kafin nan, in ka ce masa komai ƙanƙanta ka ce ƙaurawa ne, sai ya ce ya yaro. Kawai da na gan shi lokacin an fara kaman su, sai na ce a ƙaurawa ne, sai da ya kawo ƙara gidanmu, saboda ana ce masa ƙaura, baya so a ji ana ce masa ƙaura saboda kame sa ake yi, kuma da yawansu wanda ya tafi baya dawowa. Sai gashi an kashe daba ɗin. Haka nan lokacin sojoji haka da ya ta tafiya daba ta mutu. To amma da siyasa ta dawo, to sai daba ta dawo. To kaga kenan wannan yake nuna mana akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin daba da siyasa. Akwai kyakkyawar alaƙa. Hasali ƙwacen waya ya fara ne ta hanyar yawon kamfen ɗin siyasa. Idan suka je kamfen suka dawo, sai su wannan yaran su yi gungu su shigo cikin gari suna ƙwacen waya, suna ƙwacen jakunkuna na mata. Ta hanyar da abin da ya fara kenan. Gashi yanzu yana so ya zame mana matsala a cikin gidajenmu da kuma unguwanninmu. To kaga kenan wannan matsalar dole sai an komawa maganar da shi Malam Ishaq yake yi ta cewa dole mutanen kirki su ɗauki ragamar siyasa domin ya zamana an yi maganin wannan cin amana da da yawa daga cikin 'yan siyasa suke yi gurin amfani da 'ya'yan al'ummarsu gurin cimma nasu buƙata. Wannan a ɓangaren matsalar daba ke. To a ɓangaren matsalar daba ɗin nan, idan muka fito muka gaya wa kanmu gaskiya, jami'an tsaro da muke da su na kowane ɓangare wallahi ba za su iya maganin wannan abin ba. Domin Barista Ishaq shaida ne, akwai sanda ya taho guna za mu tafi wata unguwa da shi. Ya zo ya tarar a nan cikin gari an dawo daga kamfen, an yi kamfen an dawo, yaran nan sun rikita cikin gari, sun kan taho sama da su 300 zuwa 500, kowa da makami a hannunsa.
Suna ta ƙwacen waya, ana gudu suna ƙwacen jaka. To bayan wannan abin ya lafa ya ƙaraso, sai muka shiga mota muna tattauna magana. Inda za mu je, sai Allah ya sa sai muka haɗu da wani babban ɗan sanda, kuma shi unguwarsu ɗaya, sun yi harkar bal tare, domin tsohon ɗan bal ne, sun yi bal tare. Aka haɗu, kowa ya gaya wa kowa sunansu na bal ɗin. Ya ma sunanka? Bayan sai hira, muka yi hira sosai, sai shi ma na sa ke gaya ma gafa abin da muka gani, an yi kaza kaza, wai ba za ku iya ɗaukar mataki? Ya ce gaskiyar magana, ya ce ba mu da ma'aikatan da za su yi maganin wannan abu. Ya ce duk mota guda kaza ne, ana ba su bindiga kaza, yaran nan suna tahowa kaza. Shi kuma ya gaya mana wasu abubuwa dai wanda ya gwada cewa ba zai yi jami'an tsaro su iya maganin wannan abin su kaɗai ba. To kaga kenan ashe abu ne da al'umma dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro gurin maganin wannan abu. A bayanan da Malam Ishaq ya yi, ya jawo ayoyi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina zukatan sahabbai gurin jarumta. To kar mu ɗauka wannan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin din kawai ta tsaya akan ka yi wa kafirai tanadi. A'a, ya ƙunshi dukkanin wanda zai ma barazana ga rayuwarka. Dole ne al'umman mu su zama cikin tanadi. Kada ya zama na kullum mu zama matsorata, wai za ka ga cewa mun taru mutane da yawa, muna gani yaran da ba su fi 10 ko 5 su zare makami su tare wani, a yi ta'addanci, a ƙwace masa wayarsa da dukiyarsa, duk muna gani kamar irin yadda ake a Indiya. Kawai mu tsaya muna kallo, ko kuma kaga kowa yana ƙoƙari ya gudu, wanda kuma idan ka tattara wannan mutanen da suke gurin suka ɗauki sun fi ƙarfin waɗannan yara. To amma sai ka ga mun zama lusaraye, muna ji muna gani. To idan yanzu kana kallo an kama wani an ci zarafinsa a gabanka, a idonka, wataƙila fa nan gaba kai ne kuma kai ne za a tare, kai kuma ka zama abin kallon yadda kai kallo jiya. To kaga dole ya zamana an haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatocinmu da jami'an tsaronmu gurin maganin wannan abu. Yin kwamitoci a unguwanni yana da matuƙar mahimmanci, domin ni shaida ne kuma na ga wannan. Babu wanda bai san a unguwarmu ba, in na ce unguwarmu Yakasai, daga titin ƙofar Nasarawa zuwa bakin asibiti, hatta a rediyo sai da aka fito aka faɗa aka ce a ringa hankali da nan wajen, in ka taho wannan titin kar ka ɗauki waya, domin tsakar rana za a iya tare ka a ƙwace kuma a ji maka rauni idan ka ƙi, wani ma a sanadiyar ransa. Amma da mutanen unguwar suka tashi suka yi kwamitoci, suka yi kwamiti a junansu, suka haɗa kai da jami'an tsaro, yau wannan abin ya zama tarihi. Za ka iya tahowa daga bakin ƙofar Nasarawa ka je bakin asibiti baka ga ana shan sigari ba, sigari. Ko kuma ka ga mutum ya kunna sigari, da ya ga ɗaya daga cikin matasa ɗaya ya zo wucewa sai ka ji ya ce sigari ce dai. Yana nuna domin ya san in yar sigarin ce za su ci fiye shi ne. To kaga kenan wannan kwamitocin yana da matuƙar amfani. To a nan dole ne iyaye sai sun tsaya an koma yanayin yadda iyayenmu suka rayu gurin tarbiyya a da. Ita tarbiyya, kamar yadda muka ji tun a farkon wannan lacca, asali aiki ne na Allah. Ɗan adam ba zai iya yin tarbiyya shi kaɗai ba. Ita tarbiyya rufin ɗaki ne, sai an taru. Iyayenmu na da sun yi ƙoƙari sun cimma nasara gurin tarbiyyantar da 'ya'yansu, saboda sun buɗe hannu sun ba da dama kowa ya shiga cikin tarbiyyar, sun yadda ɗa na kowa ne. Amma yanzu mun ce kowa ɗansa ɗansa ne.
Baka yadda maƙocinka ya sa baki akan tarbiyyar ɗanka ba. Kai ba maƙoci ba ma, baka yarda abokinka da kuka tashi tare ya sa baki akan tarbiyyarka ba. Kai bar ta aboki ma, baka yarda ɗan uwanka shaƙiƙinka uwa ɗaya uba ɗaya ya sa baki a tarbiyyar 'ya'yanka ba. Baka yarda ba. Wanda a rayuwa mutum ba zai yi ya yi ringa yawo da 'ya'yansa ba, ba zai yi duk inda kake kana tare da ɗanka kana ganin me yake ba. To duk lokacin da aka ce kana tare da ɗanka kana ganin me yake yi, tarbiyyarsa tana hannunka. Amma sanda baka nan fa, maƙocinka shine idanka, abokinka a unguwa shine idanka, ɗan uwanka wanka ko ƙaninka shine idanka. To amma idan ka ce duk ba ruwansu da tarbiyyar ɗanka, to za a wayi gari kana ji kana gani sai sanda tarbiyyar ɗan naka tafi ƙarfinka, sannan kuma za ka zo kana da na sanin abin da ya faru a baya. Mun ji a rediyo wata daga cikin unguwannin da wannan abin yake faruwa, musamman a cikin azumin nan, an yi hira wani daga cikin iyayen yara wanda ya ce da ɗansa a ciki, amma ya fito ya ce laifin na mu iyaye ne. Yaro yana laifi amma kowa ƙoƙari yake ya ɓoye nasa a gida. Za a biyo yaro a zo kama shi hukuma domin ladabtar da shi, a yi maganin wannan ɓarnar da yake. Amma yana shiga gida iyayensa mata za su zo su tare su ce ba za a shiga musu gida ba, su ɗansu baya ciki. Kowa ƙoƙari yake sai ya tsaftace ɗansa. To kaga aiki ne na iyaye, dole mu dawo yadda mu aka tarbiyyance mu a da. Wallahi sau da yawa muna faɗa cewa duk mutumin da ya wuce shekara 50 a yanzu, shi ya san yadda aka yi masa tarbiyya ba haka yake yi wa 'ya'yansa ba. Mun rabu da yadda mu aka yi mana, mun ce yanzu mu namu 'yan gata ne. Mu ɗauko babban misali ɗaya ke ɗaya kawai akan sha'anin ilimi. Dukkaninmu mun yarda cewa a yanzu an fi yawan yin ilimi, amma kwalitin ilimi a baya ya fi na yanzu. Duk mun yarda da wannan. Amma wancan mai kwalitin a wancan lokacin duk makarantun da suke na gwamnati ne, iyayensu ba su san kashe kuɗi ba. Dukkaninsu fita suke yi a ƙafa, galibinsu su tafi makaranta, watakila kuma tana da nisa a ƙafa. Wani ma zai tafi ba kuɗin makaranta, amma haka zai je ya dawo, sai ya dawo ya ci abinci a gida. Amma yanzu ba yadda za a yi ɗanka kai za ka ɗauke shi a mota ko a kan abin hawa ka kai shi makaranta, kuma kai za ka ɗauko shi, kuma da lunch box, kuma ka sai masa textbooks, ka biya kuɗin makaranta, kai kaza, amma kwalitin ilimin ya ƙi ya zama irin wancan. Me ya jawo haka? An fi kashe kuɗi a wannan, amma wancan ya fi kwaliti. Inda za ka san cewa an rabu da tarbiyya akan komai, ka ringa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya, an rabu da tarbiyya. Yanzu misali da malam ya bayar akan matsalar social media ɗin, mu duba irin yadda mata suke fitowa social media. Wallahi yanzu abin da mace take iya fitowa a social media ta faɗa, namiji ba zai iya faɗa ba.
Kana cikin kunya za ka riƙa.
To malami ce wanda yake ji, kuma tabbas wannan shine abin da yake raina, kai da kake jin tana faɗa din, kai kake jin kunya, amma ita duk duniya take gaya, ba abin da ya dame ta. Mace fa, mace da aka sani da kunya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahid. Dukkanin al'ummata abin yi wa afuwa ne akan wani laifi da suka yi idan suka dawo wa Allah, amma banda wanda suke bayyana laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin bayyana laifi a yi laifi cikin dare ko a ɓoye, a wayi gari Allah ya rufa mutum asiri, amma ya zo yana tona wa kansa. Wannan abin da yake faruwa a social media duk yana cikin mujahara. Kai shiga ɗaki kai laifi, ka ɗauki kanka A bidiyo ka tura wa duniya, duk duniya ta gani, saboda rashin ganin girman Allah da rashin jin nauyin Allah da kuma rashin jin nauyin al'umma. To dole mu samu kanmu a cikin waɗannan matsalolin. To kuma babban takaici shine waɗannan yaran da suke wannan, to daraja ce da su a gurin al'umma, daraja ce da su a gurin mahukunta, a gurin gwamnati, suna da daraja. Kawai wani ɗan siyasa shi abin da yake gani, domin wannan ni ta faru da wannan, cewa a gabana ne wani ɗan siyasa yake maganar cewa, ai yarinyar nan kai tana da followers, da Allah ku kawo mana ita, tana da followers, ku kawo mana ita. Kuma za ka yi mamakin irin yadda za a jarjanta ta. Wallahi galibin 'yan siyasa yadda suke girmama wannan karuwan social media ɗin, wallahi ba sa girmama malamin addini da yake karantar da al'umma, yake wa mutane huɗu ba, yake jan mutane sallah haka. Sannan kuma al'umma da ku, ban ga dalilin da ni ina tunanin cewa wannan matan ba mutumiyar kirki ba ce, wannan mata wannan abin da take ba nagari ba ne, fito na fito ne da Allah, fito na fito ne da addinin Allah, kuma wai ni in zama cikin followers ɗinta, ban ga dalili ba. Ka sani duk abin da kake sai ka zama shaida, wallahi sai ka yi shaida. Yanzu a tashe ka a gaban Allah a ce kawai za ka yi wa 'yan TikTok shaida, kai ma za ka shaidar da abin da ka gani, abin da ka ji, ai ya ishe ka tashin hankali a ranar kiyama. Wanda kuma kamar yadda gashi malam ya faɗa cewa wannan suke yi karuwanci ne, karuwanci ne. Yanzu dan Allah da yawan mu, ni dai a shekaru na wallahi ina yaro har sai da ne wayo ban san wai akwai wani abu mace tana neman mace ba. Ni dai sai da na girma na san kalmar maɗugo, ita ma sai daga baya na san me ma'anarta. Amma yanzu yaro ƙarami ka ɗauko shi ya san me ake nufi, kuma tallan wannan ake yi. Za ka ga su mata suna rungume-rungumen juna a cikin bidiyo su tura wa duniya, kuma ba fa wani a guri suke ba, suna cikin garinku, kuma suna amsa sunan yarenku, suna amsa sunan addinin. Har ma idan da za a faɗo wani magana za su iya fitowa su mai da martani. Waɗannan sau nawa suna fitowa su yi wa malamai martani? Wai irin wannan su fito midiya suna mayar da martani ga wani malami na addini, kuma duniya suna gani. Kazo kuma mutanen mu wai suna sharing, suna turawa wai a gani. Wai mutum sai kaga ya zo wani abu da aka yi ba daidai ba, wai sai ya zo zai sharing ko zai tura, sai aka ce wai sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a ku ga wani iskanci kuma, ka ji dan iska sai ya tura shi ma. Dan Allah ba haka ake ba, sai ya tura. Kaga kenan su masu iskanci, su kuma mutanenmu da suke yadawa jakadun yada iskanci, to a ciki waye ba ɗan iska ba kenan? Amma wallahi a ce mutanen kirki da suka yarda wannan abin ba daidai ba ne, iya su kawai su ce ba za mu yi liking ɗin wannan abin ba, a sa ma bisa tsotsayi ka yi biyu ka buɗe, a'a kana ganin menene, ba liking ba sharing. Neman kuɗi suke yi da wannan iskancin, neman kuɗi suke. Wallahi sai an wayi gari babu su a cikin social media. Amma za ka ga sau da yawa mutum karatu ne, abubuwa ne zai gani, karatun addini ake, wani wa'azi ne, wani abu ne na kirki aka tura, amma kawai wallahi kalla zai wuce shi, shi baya sharing ɗin irin wannan. Amma ka gan shi can yana wancan sharing. To idan muka kalla cewa abubuwan ne suka canja, karuwanci a da a tattare yake guri guda, domin in aka ce yau yarinya ta zama karuwa barin gida take.
Kuma a gari an san inda suka taru suke zaune. Kun ga ɓarnar a guri guda take. Duk wanda zai irin wannan ɓarnar tashi yake tafi can, amma wanda bai je ba, bai gani ba, bai ji ba, kuma bai san me ake ba. To yanzu takaicin shi ne tallan karuwancin ake a gidan kowa. Me a gidan kowa? Ana yi a TV, ana yi a social media, tallan sa ake karuwanci. Sannan galibin yanzu karuwai a gidansu suke, ba sa tafiya wani wai. Yanzu yaushe rabon ka je wai yarinya ta bar gida? A sannan kuma da abin da yake fitar da mace ta bar gida ta tafi karuwanci, galibi za ka ga auren dole ne. Za a ce za a yi mata auren dole ta gudu, ko kuma a tana da wata kishiyar uwa wadda ta takura mata, shi kuma uban yaron wannan wahala ta sa uwarta ba ta gidan ko ta rasu, ta gudu ta shiga irin wannan halin. Amma a wancan lokacin ba a san talauci ma baya sa mace ta tafi karuwanci. Talaka ya yarda talaka ne, 'ya'yan talaka sun yarda 'ya'yan talaka ne. To amma yanzu sun legalizing ɗin abin, sun mai da karuwanci sana'a ce, sana'a ce. To yanzu ai masu yin fim, Hausa fim, da kansu suka fito suna faɗa cewa yanzu ni shekara ta nawa a industry, amma kaga ko mota ba da ita, ko kuma ina da mota ta ƙarama ce, ni kuma na kai matsayin ina daraktan, kuma ni producer ne, ni kaza ne. Yace amma yarinya za a ga shekara ɗaya, shekara 2 daga shigowar ta fim ɗaya, fim biyu, kaga tana hawa motar miliyan 10, tana da gida na kaza, tana kaza, tana kaza. Kuma abin da kai za ka je fim ɗin an ce wai sun ɗaya 3,000, duk fitowa ɗaya da ta yi, to fitowa nawa za ta yi? 3,000 uku sau nawa? Da wannan 3,000 ukun ta sai motar miliyan 10. To shi kansa harkar fim ɗin, su da bakin su suka faɗa, hanya ce ta tallan karuwanci. Shi ne babban matsalar da take damu. To dole ne ya zamana al'ummarmu mun dawo cikin hayyacinmu. Dole ne hanya babba gurin maganin waɗannan abubuwa shine mu kalli irin tsarin tarbiyya na iyayenmu na baya, wanda muke ganin su gidadawa, muke ganin su ba su boko ba, wanda muke ganin su ba su waye ba, amma sun rayu lafiya, da yawansu sun koma ga Allah lafiya. Mu kuma mun yarda yanzu ba lafiyar muke rayuwa ba. Kowa ya yarda, duk mun yarda cikin matsala muke. Kawai ya ishe ka babban misali, iyaye in ka tashi gidansu, yanzu ni gidanmu na tashi na tarar mata uku, ga ɗaki nan, ga ɗaki nan, ga ɗaki nan, dukkanin mu ban ɗaki ɗaya ne, kicin ɗaya ne. Kuma galibin ƙasashe gidajen Bahaushe haka suke, ɗaki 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 ɗaki, mata huɗu kowanne da ɗaki, sannan ga ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya. To amma yanzu mu kalla, mata biyu rak za ka aura, ɗaya ka kwashe ta ka kai ta can ƙarshen gari ƙauyen Bacirawa, ɗaya kuma ka kwaso ta ka kai ta Mariri. Kun ga dai duk wanda ya taho da Bacirawa zai tafi Mariri, ai sai ya ƙasaru. Amma wallahi ba za su zauna lafiya ba. Ga wanda fa ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki, ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya, tare suke cin abinci a faranti ɗaya, in an tashi musu tufafi iri ɗaya, amma sun zo sun ce kana zuwa auren za su to shi kenan na yarda, amma ka raba mana gida, kowa da gidanta, saboda ni ba na son fitina. Ka raba gidan, wallahi sai an yi fitina. Duk me ya jawo matsala? To dole sai mun dawo yanayin iyayenmu na baya. Amma in muka ce wannan wayewar ilimi da ake yi ba tarbiyya, to haka za mu ga. Mun yadda ana ilimi, amma Shata ma ya faɗa, ya ce Ko an ilimi sai da hankali, inda hankalin ma sai an sa ne, sai an sa nutsuwa. In ko aka ce ga ilimi ba hankali ba nutsuwa, to irin halin da muke ciki shi za a yi ta yi. Allah madaukakin sarki a ya gyara mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam, wani faɗa ɗaya.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Akan magana da malam ya ba da labari ɗin nan. To malam ya manta wani abu guda ɗaya. Na daga cikin abin da ɗan sandan na gaya mana shine in ma sun kama wannan yaran sun kai su gurin hukuma, 'yan siyasa suke zuwa su fito da su. Don mu gane illar da 'yan siyasa suke mana. In kama yaran nan masu sata waya, tunda a gaban mu suka fasa 'yan sanda suka kore su kwalle.
Wallahi.
Mala ya shiga ne suka kore su. Amma da muka zo muna magana da shi, ya ce to bayan ya faɗi rashin tattali, rashin kaza, kuma sai ce in an kama yaran to 'yan siyasa su suke zuwa su fito da su. Kaga dai 'yan siyasa su ne matsalar mu. Abu na biyu da nake so na faɗa da ya magana tallan karuwanci. Akwai yanzu abin da za ka gwada a cikin wayarka. In ka je Facebook, daidai inda ake sacin suna, ka sa sunan duk wata musulma, a gaba ka ƙara da LESS. Kowane irin suna, ko Zainab, ko Maryam, ko Halima, ko Amina, whatever name kake da shi ka sa a gaba ka sa less. Za ga Facebook a ai maza ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wato ba dan lokaci ba, muna ta kallon lokaci, muna ta ƙoƙarin wato kuma ya zama mun tsaya a lokaci ne, an dama ba a yi sallah ba. In ba haka ba, abubuwan nan duk da ake faɗa abubuwa ne waɗanda suke muna buƙatar jin su, muna buƙatar fahimtar su, muna kuma buƙatar mu sami mafita dangane da wannan wato hali da muke ciki. Kusan duk waɗannan abubuwan da ake faɗa ko aka faɗa da wanda za a faɗa a nan gaba, dukkansu in aka haɗa su za mu ga suna wato kan dirka guda ɗaya ne, shi ne maganar shugabanci. Maganar shugabanci, duk da yadda ake ta maganar siyasa, siyasa da 'yan siyasa ɗin nan, to kuma wallahi mafitar waɗannan matsalolin da muke ji muke gani ake faɗa, to wato mafitansu da warwarewarsu tana da alaƙa mai ƙarfi da siyasa. Shi sa mun sani duk gaba ɗayanmu abin da ya faru bayan buƙata ta tafi ba idan ba ta mori shugabanci ba. Shi sa suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin janazansa, suka tafi Saqif dan su tabbatar da cewa waye jagora. Sai da suka je suka zaɓi Abubakar Siddiq, sannan aka zo maganan binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗansu da suke ganin cewa me yasa za a yi haka, sai da aka zo sai suka fahimci muhimmancin hakan. Domin wasu sun zo sun ce Annabi sallama kabarin sa lahad za a yi, wasu sun ce shakku za a yi. Sai aka ce a'a, to yanzu a tambayi shugaba me za a yi. Sai ce wani a kira duk masu yin wannan kabarin, wanda ya fara zuwa shi za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya shiru. Inda ba shugaba fa, wace mu mun fi son a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shakku, ko kuma kun fi son to a to ai ku ba ku fi mu cancantar a yi abin da ku kuke so ba abin da yake so. Shi yasa lallai wannan abubuwa din da ake ta magana, siyasa, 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 na cewa a barwa 'yan jadaliya siyasa, wanda wani lokacin in aka ce ma mutum ɗan siyasa ne, ana kallon kalmar da wani suka ko zagi, saboda yadda ake kallon siyasa da yadda ake ganin 'yan siyasa suna aikata wannan abin ba abin da ya dace kenan ba, ba kuma abin da ya kamata musulmi su zama kenan ba. Wajibi ya zama musulmi sun mai da hankalinsu kan maganar shugabanci, domin addinin su ba za su iya gudanar da shi wanda ya kamata ba wallahi idan ba su da shugabancin da ya dace. Kowa ya sani, ya halarci lokacin corona, mun ga irin abubuwa da suka faru waɗanda suke wato ranar da aka ce musulmi an ba su dama su fito su yi sallar idi, ji muka kamar ce aka mu fito mu shiga aljanna. Kuma ba wanda ya isa wannan a lokacin in ba shugaba ba. Saboda haka lallai muna buƙatar shugabannin da suka san addininmu, suka san mutuncinmu, suka san zamantakewar rayuwarmu, suka san abubuwan da suka dace da mu, za su kare mana mutuncinmu, za su kare mana dukkanin abubuwan da muke buƙata. Kenan zancen gudun siyasa, zancen cewa a barwa wasu siyasa, Shugabancin al'umma, jagoranci, su kare musu rayukansu da dukiyoyinsu da abubuwan da suke buƙata. Zance a barwa wasu mutane waɗanda ake kallon cewa wai su ne 'yan siyasa, wannan tunani ne da wajibi mu canja shi daga cikin kwakwalenmu, wajibi kuma mu zo mu canja shi a aikace, cewa duk waɗanda suke mutanen kirki ne bayan Allah, waɗanda suke da imani da tsoron Allah, su zo su karɓi jagorancin, su shiga cikin gwagwarmayan jagorancin al'umma don kare musu mutuncinsu da addininsu. Wannan zai sanar da huduba ta gaba ko lakca ta gaba ko? To muna ƙara godiya sosai, muna kuma roƙon Allah ya gode wa waɗannan bayan Allah waɗanda suka gabatar da wannan faɗakarwa, da waɗanda suka wato ainihin marau musu baya suka zo wajen wannan wato ainihin faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya fi mu gode musu ya kuma saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da dukkanin abubuwan da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai iya zuwa ko?
Zai sanar.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala farko da ƙarshe. A duka duka lakcar da aka gabatar a yau ta zo ƙarshe insha Allah ta'ala. Idan muka kula, manufofin da ke cikin wannan karantarwa ta yau manyan manufofi ne guda uku: matsalar harkar daba da fasari da zubar da jinanan al'umma ba bisa ga haƙƙi ba. Abu na biyu, magana akan alfasha, taɓarɓarewar tarbiyya, karuwanci, kai wato namiji ya nemi namiji, harkar maɗigo, mace ta nemi mace, da kuma harkar daudanci da harkar zinace-zinace da tallan karuwanci da suka yi suke nema su zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Manufa ta uku shine yaƙar mummunar aƙidar da take samun ƙananan yara na shaye-shaye. Za ka sha mamaki, yanzu yaran da suke shaye-shaye shekarunsu yana farawa daga 16 ne zuwa 25. Duk waɗanda hukumomi suke kamawa sun aikata wani babban laifi, za ka ga yana da alaƙa da shaye-shaye. A kwanan nan haka, a kwanan nan a wajen unguwar Mariri ɗin nan zuwa hukumar Tasha, ko kuka kalli shafin hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, an kama wasu yara guda biyu, wanda ɗayan yake tambayar ɗayan ya za a yi samu kuɗi, sai ce ai akwai wani gidan Alhaji nan wajen yana sai da takalma, suna da kuɗi, mu ɗauko yaron gida. Suka yaudare shi, suka je suka kashe shi. Da ana musu tambaya, in kun karɓi kuɗin me za ku yi? Ɗayan ya ce wallahi kawai shaye-shaye muke. Just recently, a satin nan da ya ƙare na ƙarshen azumi, akwai yaron da aka kama a nan ƙarshen Dorayi, suna kawai cacar baki da abokinsa, ya zara wuƙa ya yanke masa jijiyar wuyansa, ya tsallaka zai gudu, aka kama shi. Da ɗan sanda yake interview ɗinsa, ya ce masa, me ya janyo kake yin wannan? Ya ce wallahi yallaɓai, ba sharrin komai ba ne ba, sharrin wannan ƙwaya ce fara Exxon. Haka ya faɗa da nassin wannan. Aka ce ranar guda nawa ka sha? Ya ce ai in ka sha ɗaya ma sai ka fita daga hayyacin ka, balle ni kuma a ranar biyu na sha. To ka san hukuncin wanda ya aikata haka? Ya ce wallahi na sani yallaɓai, sharrin ƙwaya ce. Har sai da ya ja nassin ayar wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha. To wannan mummunar ɗabi'a sai an yaƙe ta. Sannan abu na huɗu, tarbiyyar nan da ake faɗa yana daga cikin mutanen da suka fi kowa ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyya su ne iyaye mata. Iyaye mata da suke cikin gida. Wannan zai nuna maka sirrin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gargaɗi mazaje cewa idan za ka yi aure, fasfar bi zati dini taribat yadak. Ka sani cewa aure ba buƙatar kai ba ne ba, biyan buƙata ne. Wace mace za ka aura ta biya maka buƙatar ka ta addininka da samar da kyakkyawar zuriya. Amma yau ku kalli yadda iyaye mata suke ba da gudunmawa wajen lalacewar 'ya'ya, suke ha'intar mazaje.
Miji ya saka doka a gida, ya san ga abu kaza da ba abu kaza baya so a aikata shi a gida, amma yana fita neman abinci sai ta koya wa yara. Suna tsakiyar aikata da takin gaji uban ya kusa zuwa, sai ta maza ta dakatar da su: "Kai, ku kashe tibin nan, ku canja, ku koma suna TV, baban ku ya kusa dawowa." Wannan ya zama to munafunci kenan. Har an kai matsayin da wasu iyayen mata ba sa bari a hukunta uba ya hukunta ‘ya'yansa. Yana fara magana sai ta fara magana: "Ni dama an tsane ni a gidan nan, ai dan an ga ‘ya'yana ne." Wai tana kulla alaƙa ta gaba tsakanin ‘ya'yan da ubansu. Shi sa idan ka je wajen ‘yan sanda za su gaya maka a duk yaro 10 da za su kama mai laifi, waɗanda suke zuwa su wuni tun asuba har ƙarfe 10n dare suna kuka a saki waɗannan yaran, iyaye mata ne. Saboda ba sa son laifin ‘ya'yansu. To saboda haka wannan ma sai mun yaƙe shi cikin al'umma. In ka san baka shirya zama miji ba, kan ma ka yi aure. Domin kalmar miji ba shine kawai a ɗaura maka aure ba. Kalmar miji mas'uliyya ce, sai ka iya hukunci, sai ka san siyasar zamantakewa, sai ka iya karantarwa, sai ka iya ladabtarwa tun daga kan ita uwar yarinya, uwar yaran naka kafin zuwa kan yaran. Domin duk matar da ba za ka iya sa ta ta yi ba, ba za ka iya hana ta ta hannu ba, to kada ka taɓa tsammanin cewa za ta baka dama wajen tarbiyyar ‘ya'yanka. To ka san wannan. Sannan ya ‘yan uwa, yawaita addu'o'i, domin waɗannan mafsadodi da suke faruwa a cikin al'umma, baya ga sharrin kawunan mu mu ɗan adam, akwai kuma sharrin shaiɗanu daga cikin al'umma. Kun ga azkar ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci mu koyar da kanmu, mu koyar da iyaye mata a cikin gida, mu koyar da ƴaƴaye in sun tashi daga bacci su zikiri, da ya maraice su zikiri, shiga ban ɗaki, fita daga ban ɗaki, shiga gida, fita daga gida, lokacin kwanciya bacci, lokacin tashi daga bacci. Haka kuma ibada. Ka tsaya sosai, wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha. Ka tsaya sosai wajen ka tabbatar da cewa gidanka gidan addini. Gida ne irin gidan Annabi Zakariya alaihi salam. Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake mu akan haka. A malamin mu Dr. Umar Ibrahim Indabawa, a ta'liqinsa da ya rufe da shi, ya ƙara jaddada mana irin abin da waɗannan malamai suka faɗa akan cewa lallai lallai gyaran waɗannan matsaloli yana da alaƙa da shugabanci na gari da jagorori na gari. Lalacewar waɗannan al'amura yana da alaƙa da taɓarɓarewar shugabanci ko kuma sanya mas'uliyar amanar al'umma a hannun shugabannin da ba su dace ba. Wannan tamkar albishiri ne, tamkar zuma ce aka lasa mana a baki, domin ita ce matashiyar muhazara ta biyu da za mu gabatar insha Allah ta'ala a ranar Laraba ta gata mai zuwa a masallacin Sahaba da ke unguwar Kundila a kan titin Zaria Road, wanda taken wannan muhazarar shi ne tambayoyin da mai kiwo zai amsa a kan abin kiwonsa. Saboda haka an yi nasiha ga al'umma, su ma za a yi musu nasiha su san cewa lallai kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan lacca ta ƙarshe da za a rufe da ita a cikin wannan jeren biyar gwanan lakcoci da za a gabatar na goron sallah, ita ce lakcar da za a gabatar a masallacin Usman Ibn Affan da ke ƙofar gadon kaya a nan garin Kano. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta wa Dakta, ya ce ba idan ka aikata kaza ba gadon kaya ba ko ƙofar ta buga ce ba ta ce kai da wannan. Duk wanda ya san Darul Hadith shekara 20 ya san da wannan magana. Shekara 24 muna karatun Sahih Muslim, Allah ya gafarta malam da rahma. A masallacin Usman bin Affan,
Ran Juma'a, ran Juma'a.
Ranar Juma'a a masallacin Usman Ibn Affan. Ita ma wannan lakcar tana da matuƙar muhimmanci. Akwai miyagun aƙidu da baƙaƙen al'adu da ke wato ainihin tsadowa cikin al'ummar musulmi, musamman matsala ta ɗan boko a gida. Da malam ka ta'aliqin kaɗin nan da ba dan 'Yan Boko Haram sun ɗauki mataki ba na sai sun ɗauki makami ba. To akwai miyagun aƙidu da musulmai waɗanda suke amsa sunan musulunci suke shigo da su cikin al'umma, kuma mafsadar ta shiga har cikin gidajen suna nan da wakilai. Kai kana can kasuwa ko kana wajen aiki, kana ƙoƙarin nemo wa iyalanka abinci, amma a nan an turo wakilai ana tuntuɓar matarka, ya kike zama da mijinki, yana kyautata miki, ba ya kyautata miki, mu ƙungiya ne masu kare ƴanci, za a yi kaza, za a yi kaza. Yau da wata matsala za ta samu a addini, haka za su ga sun tashi sun yi ma addini can, inda addinin kuma zai samu ci gaba, haka za su tashi su soki wannan addinin kuma su tashi su musulmi. To irin waɗannan miyagun aƙidu da kuma irin waɗanda suke ganin cewa a ai yanzu lokaci ne na ajiye bambanci, a zo a haɗu. Idan ka shigo cikin musulunci da ahlus sunna da yake da Allah Ubangiji ta'ala shi shi kaɗai ne yana sama, da wanda yake Allah yana ko'ina, da ahlus sunna da yake yi wa Sayyidina Abubakar Siddiq addu'a da yardar Allah, yake yi wa Sayyidina Umar addu'a da yardar Allah, yake wa Sayyidina Usman addu'a da yardar Allah, yayi itikadin cewa na Aisha ummul mu'minin ce, na Hafsa ummul mu'minin ce, da wanda yake zagin su, yake la'antar su, yake tsine musu, yake cewa ɗan wuta ne, yake gaya musu baƙaƙen maganganu, wai a duk an ajiye wannan abin a zo a haɗa kai. To waɗannan afkar ne waɗanda muninsu yana da yawa. In Allah ya ara mana lokaci da rana a masallacin Usman bin Affan a ranar Juma'a, insha Allah subhanahu wata'ala, za mu ji fashin baki da hanyoyin mafita a kai. Duka duka nan mun kawo ƙarshen wannan zama. Muna masu roƙon Ubangiji da girma ɗaukaka ya sanya albarka, ya saka malaman da suka gabatar da wannan muhadara da alkhairi. Kuma a tare da mu, kamar yadda kuke gani, akwai manyan manyan malamanmu da hannun dama, akwai babban malami Fadilatul Doktor Sheikh Ali Yunus Muhammad Abu Idris, babban limamin masallacin Usman Ibn Affan da ke ƙofar gadon ɗaya. Allah ta'ala ya kara masa lafiya. Sannan a kusa da shi akwai babban malamin Fadilatul Doktor Abdulkadir Ismail Kamara, babban malamin masallacin Umar Faruk da ke can CBN Fatas a can gefen gari. Allah ta'ala ya kara masa albarka. Sannan akwai malamin mu, malam magajin malam, Fadilatul Sheikh Lawal Abubakar Turayan. Allah ta'ala ya kara masa lafiya, babban limamin masallacin Juma'a na Turayan. Sannan akwai malamin mu Fadilatul Sheikh Mu'azzam Sulaiman Khalid, a shi ma yana tare da mu, yana ɗan
Ka ce an ce ya tashi tsaye.
Ya kara wa malam lafiya, ya saka fara ne Ubangiji ta'ala ya kara lafiya.
Mutane suka ce ka tashi tsaye a ganka.
Kuma shugaban wannan zama, Fadilatul Dr. Umar Ibrahim Indabawa, nake mana sallama.